نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba na Juma'a, 4 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. A darasinmu na tafsiri, wannan shine darasi na biyar a wannan wata na Ramadan. A darasin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa garin Kaduna, kuma muna nan cikin suratul Nisa. Karatunmu na jiya mun tsaya aya ta 77 daidai, yau kuma za mu tashi aya ta 78. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Malam Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana game da munafukai da suke tsoron yaƙi. Da aka wajabta yaƙi suke cewa laula akhartana ila ajalin qarib. Suna ganin an yi saurin wajabta musu yaƙi. Tsoro ya kama su, yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Suna tsoron mutane, suna tsoron zuwa wajen yaƙi. To sai Allah ya gaya ya faɗa musu cewa zuwa yaƙi ba shi ke kawo mutuwa ba, kuma zaman gida ba shi ke hana a mutuwa ba, ba shi ke hana mutuwa ba. In ka ga mutum ya mutu, To kwanan shi ya ƙare. Akwai wanda zai ta zuwa yaƙi, wani masana'a shi yaƙi ne, amma kuma zai gama yaƙe-yaƙen shi ya yi ritaya ya mutu a kan gado. Kaga da a ce yaƙi ne yake kawo mutuwa, to tuni da wannan ya mutu. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci ya san gwarzon mayaƙin nan Khalid bin Walid. Inda ana maganar yaƙi da jagorancin yaƙi, to dole a ambaci Khalid bin Walid, wanda ba a da can ba har a yanzu duniyar sojoji da masana yaƙi, idan ana lissafa gwaraza a tarihin duniya, akan lissafo Khalid bin Walid a cikin gwarzon mayaƙi, wanda Allah ya mai baiwa ta ainihin yaƙi da sanin yaƙi. Tun kafin ya musulunta yake zuwa yaƙi, har ya musulunta. Ana mai take da Saifullahi Maslul, ko takobin Allah wanda aka zare ta akan makiya Allah. An ce ma huzima fi jahiliyyatin wala fi islam. Khalid bin Walid bai taɓa zuwa yaƙi ba, bai ci nasara ba tun kafin ya musulunta. Inda ya je yaƙi zai dawo da nasara. To duk da wannan yaƙin da yaƙoƙan da Khalid ya je, rayuwar shi gaba ɗayan ta yaƙi ce, amma bai mutu wajen yaƙi. Har lokacin da mutuwa ta zo mai akan gado, irin mutuwar da matsorata suke yi, suke ganin cewa su gwara su mutu akan gado. Yake cewa ma min udwin min a'dha'i illa wa fihi jurhun min ta'natin aw ramyatin. Yace babu wani gaba cikin gabbaina face zaka samu akwai ciwo, akwai tabo a gurin, min ta'natin aw ramyatin, ko dai tabon suka ko tabon harbi. Duk jiki na tabo ne, an sassare ni a wasu guraren, a wasu guraren an soke ni. Amma ya ce wa ha ana amutu ala firashi, amma gashi yau zan mutu akan shimfiɗata. Fala namat a'yunul jubana. Ashe tsoro bai da amfani kenan. In dai Khalid ya mutu akan gado kan shimfiɗa, kaga tsoron kutsawa yaƙi bai da amfani. Bizni Allah ke ba mu labari, yake gaya mu wayannan munafikai cewa aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwa za ta cin maku. Al-idrak shine a kamo mutum a ritsa shi ta yadda ba inda zai gudu. To mutuwa duk inda kai nisa za ta ainihin kamo ka. Ba a guduwan mu mutuwa. Yasa yana daga cikin gangancin masu saba ma Allah. Kana saba ma wanda in ya turo a kama ka ba za ka iya guduwa ba, shine Allah. Duniya mutum yakan iya zilliya ga gwamnatoci, ya ma gwamnati laifi ya gudu, ayi ayi a kama shi ya kamuwa, musamman in ya fice ƙasar da gwamnatin take da iko, shikenan sai ya je wata ƙasa a bashi mafakar siyasa. To amma Allah subhanahu wata'ala in ya turo mutuwa, aina ma takunu, ko a ina mutum yake. A cikin Isra'iliyat, wanda Isra'iliyat kamar yadda aka sani malamai sun sha faɗa, ya halatta ruwaito labari daga bani Isra'il wanda yake bai ci karo da abin da yake gurinmu ba. Hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Imam Suyuti ya kawo wannan kisar a cikin littafin shine Al-Haba'ik fi Ma'rifatil Mala'ik. Littafi ne da ya magana akan mala'iku, kowanne da irin aikinsa. Da ya zo magana kan mala'ikan mutuwa, malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sai ke kawo kissar cewa mala'ikan mutuwa idan aka ce ya amshi ranka, to akan bashi sunanka da kuma adireshin inda zai same ka, cewa ne zai mutu a ƙasa kaza. Dama Allah cewa ma tadri nafsu bi ayi ardin tamut, rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Wani zo mutum da kanshi zai je inda zai mutu, bai sani, kila ma ya biya kuɗi a ɗauke shi a kai shi inda a nan ne zai mutu. Saboda haka wani bawan Allah, Allah ya rubuta cewa zai mutu amma a garin Indiya a zamanin Annabi Sulaiman ne. Saboda sai mala'ikan mutuwa ya zo wucewa zai tafi Indiya dan ya amshi ran wannan bawan Allah. Amma sai kai ma Annabi Sulaiman ziyara, saboda lokacin Ɗaukar ran bai yi ba da sauran 'yan mintuna. To sai ce bari ya biya wajen Annabi Suleiman ya kai mai gaisuwa. To sai da ya je fadar Annabi Suleiman sai mamaki ya kama shi. Sai ga wannan mutumin da ya baro cewa zai je Indiya ya ɗauki ransa, sai gan shi a zaune a fadar Annabi Suleiman a garin Falasɗin. To sai ya dinga ma wannan mutumin kallo na mamaki. Yanzu wannan mutumin ta ya za a yi kafu da nan daga na tashi nan ni Indiya na nufa. Tafiya ta kuma ba irin tafiyar mutum ba ce. Cikin mintuna na je ko sakwanni ma. To yaushe shi kuma zai je har in same shi a can amshiransa? Kuma gashi an ce a wannan garin zan amshiransa. To sai mamaki ya kama shi. Ya dinga mamaki. Wannan mamakin ya sa ya ƙura mutumin ido yana kallon shi. To sai wannan bawan Allah sai tsoro ya kama shi. Sai ce shi ba a taɓa mai kallon da ya ba shi tsoro ba kamar kallon wancan mutum. Waye wancan? Tunda ya zo a sifa ta mutum ne. Ya ce wannan kallon ya ƙwanƙwasa zuciyata, tsoro ya kama ni, kai ni ina roƙo ma. Sai ya zo wajen Annabi Suleiman ya ce yana roƙo don Allah a taimaka mai a bar garin nan da shi, a sa wani aljani ya ɗauke shi ya kai shi can Indiya. To kuma da mun fara Annabi Suleiman akwai aljanu ko? Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. A fada Annabi Suleiman akwai kowa da kowa. Saboda kai ce da Allah sa wani aljani, wani ifritun min aljinni ya ɗauke shi kawai ya cilla shi Indiya. Saboda me ya ce shi bai natsu da wannan kallon da wancan bakon ya mai. Shikenan aka ce aka sa wani aljani aka ce ya ɗauke shi kai shi Indiya. Aljani ya ɗauke shi ya cilla shi Indiya da sauri. Shi kuma mala'ika in Allah ce je kai kaza bai komawa ya ce to Allah kuma akwai matsala, mutumin nan fa bai je Indiyan ba. Saboda gazgata Allah da biyayya ga Allah, shi ma mala'ikan mutuwa duk da ya ga mutumin ya bar shi a Falasɗin, amma ya ce tabbas duk yanda za a yi dai sai ya je Indiyan nan. Tunda Allah ya ce a nan za a shirin sa, to a nan za a amsa. Saboda ana dire shi a garin Indiya, shi ma mala'ika ya jiro, sai suka haɗe a gurin. Kaga wannan yana nuna cewa duk inda Allah ya rubuta za ka mutu, to sai ka mutu. Kuma kaga wannan mutumin kila ya yi ƙoƙarin ya gudu ko, amma kuma sai ya isa aka kai shi inda mutuwa za ta ɗauke shi. Shine mana aina ma takunu yudrikumul mautu, kamar yadda wani mawaƙin jahiliya ke cewa wa man haba asbabal manaya yanallahu wa in yarqa asbabas sama'i bisullami. Duk wanda yake tsoron hanyoyin mutuwa, to fa mutuwa sai ta same shi, sababin mutuwa sai sun riske shi. Wa in yarqa asbabas sama'i bisullami, ko da ya hau ainihin matakala zuwa sama, zai hau sama ya gudu, in dai Allah ya rubuta mutum zai mutu, to sai ya mutu. Babu wata dabara ta likita da zai sa mutum ya kasa mutuwa. Kisa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa falawla idza balagati at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Lokacin da rai ya kai makogoro, mutum yana ƙaƙagi, yana ainihin nishin mutuwa, a lokacin za ga mutane sun zabara suna cewa man raq, ina bai ba da magani. Ina asibitin za ga ana ihu a kira likita, amma kukuna a kira likita, shi ya ga abin da ya gani, wa zanna annahu al-firaq, shi ya tabbatar da cewa yau zai rabu da duniya. Saboda mutuwa ba a guduwan mata. Aina ma takunu, duk inda kuke, duk wani guri da kuka gudu, yudrikumul maut, mutuwa za ta bi ku har gurin. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin buruj, manya-manyan gidaje. Al-buruj jam'u burj, burj da gida mai tsawo, mushayyada masu ƙarfi da tsawo. Nan ce mushayyad shine abu mai tsawo da ƙarfi da kuma tsawon katanga wanda yake haura shi yana da wahala. Zaka ga wasu sun yi gida sun mai katuwar katanga, yadda duk mai taɓarawo wannan katanga ba za ta haura mai. Wani gidan ma sai ka samu gate guda biyar, kowane gate akwai matakan tsaro da kare a gurin, ta yadda ɓarawo duk mai tashi bai isa ya kikketa wannan ƙofofin bai kai zuwa ga mai gidan. Amma idan mutuwa ta zo, wayannan masu gadin da katangar ba su amfani, ba su amfani, sai dai kawai a ji ana kururuwa. Inda duk mutuwa ta sauka, ai ba ka rasa jin kururuwa ba. Shi ma mai gadin Sai dai jiyo daga ciki ana kururuwa, an ɗauki ran wani, kuma mala'ikan da ya ɗauki ran ta gate ɗin ya zo ya wuce, amma bai san ma ya wuce. Idan ma mai dubin matsara ne a ɗaki, za ga wani ga masu gadi ko ina baya da hagu, ko ƙuda ya yi kusa da shi sai an kai ma kudan cafka, amma mutuwa za ta zo ta silalo ta ɗauke shi, ba wanda zai iya. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Idan mutum yana ganin cewa zaman kanshi yake, in ya mutu ba za a mai hisabi ba, to idan kun isa, idan wani naku ya zo mutuwa kuna son shi, ku yi taro ku hana shi mutuwa inda gaske kuke, ba zai yi ba. Likita shi ma yakan mutu, kamar yadda Imamu Shafi yake cewa matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Matal mudawi, mai ba da magani, ya cika gari da ba da magani. Wata rana in kai tambaya ina likitan nan mai ba da magani, sai a ce ma ya mutu. To ina maganin da yake bayarwa? Ashe maganin bai yi amfani ba. Wal mudawa, wanda aka ba maganin ma ya amshi maganin ya ta amsa, amma ƙarshe dai in mutuwar ta zo duk wayannan magungunan sai mutum ya mutu. Za ga mutum ya mutu a ɗakin shiga magunguna nan iri-iri, duk ya an so saboda ya sha ya warke, to amma Allah bai kaddara zai warke ba sai ya mutu. Wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara, da wanda ya je ya odar maganin daga waje ya zo ya siyar da maganin, da wanda ya siya da wanda ya siyar, duk wata rana za su mutu. Ba abin da yake hana mutuwa sai dai idan lokaci ne. Wala kuntu fi burujin mushayyada. Mushayyad shine da Allah ke cewa qasrin mashid. Wasu kace da mushayyad da mashid ma'anarsu ɗaya. Wasu kace a'a, mushayyad shine mai tsawo, mashid kuma shine wanda aka makwalliya da siminti mai ƙarfi. Wasu malamai suka ce a ma'anarsu ɗaya, mushayyad saboda nan buruj aka ce, gidajen suna da yawa, shi zaka kawo shi da tashdid aka ce wala kuntum fi burujin mushayyada. Amma can da yake gida ɗaya sai aka ce wa qasrin mashid. Saboda mutuwa ba a gudan mata. Sai Allah ya ce wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Su wayannan munafikan idan kyakkyawan abu ya same su, alkhairi ya same su, arziki ya karu, sai su ce hadhihi min indillah, wannan daga gurin Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan mummunan abu kuma ya same su, kamar an je yaki ba a ci nasara ba, kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud, yaqulu, sai ka ji sun ce hadhihi min indik, to wannan musibar da ta same mu daga wurin ka ne. Sai su ce wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bai iya tsari ba, baya jin shawara, bai iya shirin sojoji ba, shi sa ba a ci nasara ba. Sai Allah ce kul, ka ce musu kullum min indillah, duka da kyakkyawan abu da mara kyau in ya same ka gaba ɗaya biyun daga wajen Allah ne. Babu wani mutum da za a canfi da shi a ce zuwan wani gari ne ya sa ba mu ci nasara ba. To mabiya munafukai cikin mabiya annabawa sukan yi wannan canfin. Haka mutanen Annabi Musa su ma suke wannan canfin. Qalu lana hadha wa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan kyakkyawan abu ya same su sai su ce a ai mu muka samu wannan abun saboda mu ne. Amma idan wani mummunan abu ya same su sai su yi canfi da Annabi Musa da wanda suke tare da shi, suke su suka ja musu. To haka munafukai saboda rashin tarbiyya, idan an je yaƙi an ci nasara sai su ce ai mu ne, mu mun iya yaƙi dama, saboda dabarunmu ne da makamanmu da yawanmu ne muka ci nasara. Ran da ba ci nasara ba kuma sai su ce ai manzon Allah ne bai yi shiri ba, bai iya tsari ba, bai ji shawara ba. Sai Allah ce fa mali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ya samu wayannan mutanen ne ba sa ko kusa su fahimci maganar da ake gaya musu, su gane cewa nasara da cin nasara daga Allah yake ba daga gurin wani yake ba. Sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. To kai musulmi, an ce ma asabaka kamar ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana magana da dukkan wani abokin zance, duk wani wanda yake sauraro ya saurara da kyau. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ba abin da zai same ka min hasanatin na wani kyakkyawan abu ko mun kankanta shi, to daga Allah ne, falala ce ta Allah. Ababe masu kyau nawa Allah ya baka ba tare da kayi wani katabus ba. Akwai abin da zaka ce a Ai sai da na yi aiki aka bani. To amma akwai abubuwan da ibtida'an a tashin fara Allah ya baka su. Allah ya yi ka mutum, ya halicce ka, ya baka ido, ya baka ji da gani, ya yi ka musulmi, ya baka dukkan wasu ababe da kake buƙata. Kaga wayannan kyawawan abubuwan ba aiki kai ba Allah ya baka, daga Allah suke zalla, tsantsan falala ce ta Allah subhanahu wataala. Amma wa ma asabika min sayyi'atin fa min nafsik. Da abin da ka gani ya same ka na mummuna abu mara daɗi, to daga kanka ne, kai ka ja ma kanka. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. In ga barna ta bayyana a ban ƙasa da tudu da ruwa, to saboda abin da mutane suka aikata ne. Wa ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydin nas wa ya'fu an kathir. Ba abin da yake samun mutane na musiba sai sakamakon abin da suka aikata. Allah ma yana yafi wasu da yawa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mutum ya gane. Da yawa mutane idan bala'i ya same shi, ko musiba ta same shi, ko ya samu matsala a wajen aiki, to sai ya yi ƙoƙarin yaɓa wannan abin kan wani. Wane ne ya ja mun? Wane ne yake mun hassada? Na'am, ba a rasa mahassada, ba a rasa makiya, amma dai ka sani baka da makiyi mafi hatsari kamar ranka. Duk wani makiyi yana da sauƙi, amma ranka ita ce makiyin da in ta kar ka ba lada sai zunubi ko? Amma duk wani makiyi in ya kar ka, ko da ya shirya ma makirci da sharri, kuma makircin yayi, kaga lada zaka samu a wajen Allah. Amma in ranka ce fa, zunubi zaka samu. Shi yasa ka ji tsoron sharrin ranka fiye da sharrin duk wani da zai ma sharri. Yasa manzo Allah in zai fara magana yakan yi muqaddima, yakan ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina ko wa min sayyiati a'malina. Muna neman tsari, Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, daga sharrin ainihin ayyukanmu. Ashe babu sharri mafi hatsari gare ka kamar sharrin da kai zaka makanka. Babu hatsari kamar sharrin kyawawan ai munanan ayyukanka da zaka yi. Su ya kamata ka fi jin tsoro, ka fi taka tsantsan, saboda sun fi hatsari. Amma idan wani ya je shirya ma makirci, kuma makircin nasa ya shiryu, to ƙarshe sai ka samu lada a duniya da mene da lahira. Amma ranka in ta shirya ma makirci, to in mutum bai tuba ba, sai ya samu kanshi a wuta. Allah kiyaye mu. Kisa magabata sun kasance duk abin da ya same su, to sukan tuno wani laifi suka ma Allah, ko tuntuɓe suka yi, sai sun yi istighfari. Ba mamaki sun saba ma Allah ne, Allah ya jarabe su da wannan tuntuɓen. Wani magabaci za shi masallacin Juma'a akan jakinsa, yana cikin tafiya sai jakin ya tutsu ya faɗo da shi. Yace ya san sababin, ya ce saboda ban yi wankan Juma'a ba ne yasa wannan jakin ya mun haka. Kaga su kullum duk abin da ya faru da su, sukan tuhumi kansu ne kafin su tuhumi wani. Ko da ka san Allah, ko da ko wanda kaga ya cutar da kai din mutum ne ya zo ya cutar da kai, to ba mamaki saban Allah da kai ne yasa ya cutar da kai. Yasa malamai suke cewa idan mutumin da ya san Allah ya saba ma Allah, sai Allah ya ɗauko wanda bai san Allah bai ɗaura kansa. Idza asani man ya'rifuni sallatu alaihi man la ya'rifuni. Idan wanda ya san ne ya saba mun, to sai in ɗaura wanda bai san da ba sai ta mai azaba. Allah kiyaye mu. Kisa muke cewa cin addu'a, wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Kada ka ɗaura wani saboda laifin mu, ka kawo wani ka ɗaura akan wanda baya tsoronka gaba da mu kuma baya tausayin mu. Ina fata an gane. Wani magabaci yana cewa inni la a'si Allah ta'ala fa a'rifu dhalika fi khulqi dabbati wa imra'ati. Yace nakan saba ma Allah, in na saba ma Allah ko da ban gane ba, zan gane haka ne ta hanyar halin jakina da nake hawa da halin matata. Dirin na ga jakina ya fara tutsu, to na san akwai matsala. Idan na ga matata ta fara min rashin kirki, abubuwan da ta saba yi na aiki ta ƙi, to sai in koma in istighfari dan in tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To haka sahabban manzo Allah suka rayu, da mutum ya samu matsala sai ya istighfari ya tuba, ya san cewa darasi ne ake koya mai sakamakon laifin da yi. Kuma wallahi ka sani, idan ka ga da ka sa ma Allah za a taba ka, to kana da gata wajen Allah. Da kai a taba ka, sha yanzu magani yanzu ko?
To wannan matsayinka wajen Allah shi yake sa da ka saba ma Allah, Allah ba zai baka ba, sai turo ma wata musiba ta ainihin zabarar da kai ka koma ka tuba. Idan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, da manzo Allah ya ba da umarni ga maharba ya ce su tsaya akan dutse, kada su motsa, ko me ya faru, ko mun ci nasara ko an ci nasara akan mu, kada ku bar dutsen nan. Amma wasu ba su ji ba, da suka ga musulmai sun fara cin nasara suka ce ai an gama yaki, me muke jira, mu sauka mu ma mu samu ganima. Jagoran su ya ce kada ku sauka, kun manta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Suka ce dai an gama yaki, suka gangaro, ƙarshe yaƙin ya juye, aka zo aka ainihin sa musulmi a tsakiya, aka kashe wajen mutum 70, har shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ainihin ji mai ciwo. Allah ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kaga su ma sahabbai lokacin da musibar kisa ta same su a yaƙin Uhud suna cewa ta ya haka muna musulmi suna mushrikai za su ci nasara akan mu, ya haka za ta faru? Allah ce qul huwa min indi anfusikum, a ce ka ce musu hakan ya faru ne saboda ku kuka ja kanku. Wannan yana nuna gatan sahabbai. Amma idan mutum bai da kima a wajen Allah, to san da yake saba ma Allah sai Allah ya ƙara mai buɗi, sai Allah ya ƙara mai lafiya, sai Allah ya ƙara mai arziki. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Lokacin da suka manta wa'azi da aka musu, an yi wa'azi, an yi wa'azi sun ƙiji, to Allah ya ce hatta idza farihu bima fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai mu buɗa musu ƙofar komai na arziki da lafiya da ilimi da ci gaba. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun fara alfahari da abin da aka ba su na arziki da ilimi, sai mu kama su afke, sai gashi an musu kamun da za su iya tsammani. To haka Allah yake makafirai da sun yi laifi, in suka yi laifi sai Allah ya ƙyale su, sai ya ba su buɗi. Amma musulmai saboda matsayinsu a wajen Allah da sun yi sai a taɓa su, saboda su koma su tuba su yi istighfari. Saboda kama asabaka min sayyi'atin fa min nafsi, duk mummunan da abu da ya same ka to kada ka zargi kowa, ka zargi kanka, kuma alamun Allah yana son ka da tuba ne, shi yasa da kai sai ya taba ka. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, kuma mun aiko ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne ga mutane gaba ɗaya, ba ainihin mutanen Makka ba ko mutanen Madina ko Larabawa. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zama shaida, ai wa kafa shahadatullah, shaidar Allah akan cewa kai manzo ne ta isa, ko da an kare ta ka to Allah ya yarda kai manzon sa ne. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, ko Allah ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Kafirai suna cewa samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido su ce mai lasta mursala, kai ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Sai Allah ya ce ka ce musu qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, in kun ce ni ba manzo ba ne to mu jira Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitab, haka duk wanda yake da ilimi na littafin farko ya san ni annabi. To Allah ya shaida cewa manzon Allah manzon Allah ne. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayhi, Allah yana shaidar abin da ya saukar ma cewa shi ne ya saukar da shi. Shaidar da manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah ta kasu gida biyu. Shaida ta farko a Qur'ani, a gurare da dama Allah ya tabbatar da cewa Muhammadun Rasulullah. Ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk, ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya shaida a Qur'anin ta cewa Annabi Muhammad manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya shaida a aikace, wanda shaidar aikace ta wani zubin tana da ƙarfi, har wanda ba musulmi ma in yi nazari zai gane cewa lallai Allah ya shaida cewa Annabi Muhammad manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam. Domin bisa kaddarawa manzo Allah ya zo ya ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Ya ce ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza. Shekara 13 a Makka, kullum gari zai waye ce Allah ya ce ka, Allah ya ce ka, abu kaza ba kyau. Har ya koma Madina ya ma ƙara cewa bayan ma an ce ni annabi ne, kuma ma an ba da umarni umirtu an uqatila nas, an ce ma in yaƙi mutane sai sun yi imani. Duk da haka Allah subhanahu wataala yana kallon shi kullum, Allah ƙara taimakon shi yake. Maƙiyansa na kusa da nesa sai da Allah ya ƙasƙantar da su, masu mai adawa da hasada sai da ya kashe su a yaƙin Badar.
Kullun ƙara ɗaga al'amarinsa yake, kullun al'amarinsa ƙara ƙarfi yake, mabiyansa ƙara yawa suke. Tun san da manzon Allah ya ce ana rasulullah, ni manzon Allah ne ya fara wa'azi, Abubakar Siddiq ya musulunta, Khadija ta musulunta, tun daga wannan zamanin har zuwa yau kullum musulunci karuwa yake baya raguwa. Ba taɓa samun ran da aka ce to yanzu da musulmi sun kai kaza amma yanzu sun samu ragowa. Ba ran da musulmi ba sa karuwa. To wannan ita ma shaida ce. Allah ya daga ambatansa. Duk inda aka ambaci Allah subhanahu wataala wajen kiran sallah sai ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi karbuwa, shine annabin da yafi kowane annabi mabiya a yanzu da da, wanda ake bin addini shi ake kwatantawa. Yanzu duk duniya babu wani addini da aka riƙe ake yin shi daga sai kamar musulunci. To duk wannan shaida ce da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaida ta ainihin halaye kyawawa da ya bashi, da ɗabi'u masu kyau, da halitta mai kyau. Manzala da ka kalle shi fuskar shi kamshi take tana haske, kai da ka gan shi ka san bai yi kama da makarici ba. Duk wannan shaida ce Allah ya mai tun kafin ya zama annabi, ya mai shirin da ka kalle shi ka san ba makarici ba ne. Yasa wani malami suke cewa annubuwatu la yad'iha illa asdaqus sadiqin aw akdhabul kadhibin wa la yaltabisu hadha ala hadha illa ala ajhal jahilin. Yace annabta ba mai zuwa ya ce ni annabi ne sai ɗayan mutum biyu, ko wanda yafi kowa gaskiya idan annabin gaskiya ne, ko wanda yafi kowa ƙarya idan ƙarya yake ba annabin ba ne. Duk duniya babu ƙaryar da ta kai mutum ya wayi gari kawai ya ce shi annabi ne, alhali shi ba annabi ba ne. Wannan ƙarya ta fi kowace ƙarya muni. Saboda wanda ya ce shi annabi ne alhali ba annabi ne, to ya fi kowa ƙarya. Annabin gaskiya kuma ya fi kowa mene gaskiya. To tsakanin mai da'awar annabi ta ƙarya da annabi na gaskiya ba wanda zai kasa bambance tsakaninsu in zai gansu su duka ko ya ji labarinsu su duka, sai wanda ya fi kowa jahilci. Duk wanda ya rayu da annabi ya gan shi, ya ga Musailamatul Kazzab, dole ya bambance tsakaninsu. In ga mutum ya kasa bambance, wato ya fi kowa jahilci. Da ka kalli fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka zauna da shi, ka ji maganganunsa, ka ji me yake cewa a yi, me yake cewa a bari, ya yake mu'amala da mutane, zaka tabbatar da cewa wannan mutum ne wanda ya fi kowa tsarki da kamala. Amma da ka je wajen Musailamatul Kazzab, zaka ga rashin albarka, zaka ga lalacewa da muni, komai nashi ba albarka. An ce ya zo wucewa ya ga wani yaro ya shafa kan yaron, nan da nan yaron ya zama mai kora, gashin shi ya lalace, shi Musailamatul Kazzab kenan. Ya zo wucewa ta rijiyar wasu mutane, ya ce bari muku addu'a rijiyar ku ta yi daɗi. Ya tofa miyau, yana tofa miyau rijiyar ta kafe, ruwan ya ainihin lalace. Rashin albarka ko? Shi yasa ko Amr bin al-As lokacin da ya je kai mai ziyara, lokacin Amr bin al-As bai musulunta ba, amma da ya gaya mai irin Qur'ani sai ke cewa wallahi kai ka sani na san ƙarya kake. Hatta wanda suke bin shi mabiyansa suka ce ai mun san kai makarici ne, amma kawai muna bin ka ne kai saboda kai dan kabilar mu ne kawai. Eh, shi sa muka yadda kai annabi ne, amma mun san annabi yana cikin inda yake, amma kai makarici ne. Saboda makarici abin da bai kai annabta ba ma idan mutum ya da'awar shi akan gano shi ko? Yanzu mutum ba likita ba ne zai ce shi likita ne, ya samu kayan likita ya sa, ya rarrata abubuwan da likita suke sawa, ya dan tsako fayil da abubuwa ya ce shi likita ne. Da Allah zai yi wata biyu ba a gane shi ba, musamman bai taba zuwa makaranta ba, ko firamare bai yi ba, bai taba zama da likitoci ba, ya zo ce shi likita ne, za a gane shi ko? To misali ko da ma an ƙyale shi za a gane shi. To ina ga annabta? Annabta ai ta fi likitanci girma. Ko mutum ya zo ce shi malami ne, zai yi tafsiri da watan Ramadan, za a gane cewa ba malami ba ne. Ko mutum ya ce ya iya nahawu, ya zo makarantar sanawiya ce a bashi madda ta nahawu, zai koyar da nahawu, alhali ko fa'il bai sani ba. Da ya shiga yara yan aji za su gane cewa wani bai san abin da yake ba. Ashe duk wanda ya ƙaryar wani abu ana gano shi. Mutum ya ce ya iya kaza alhali bai iya ba, nan take ake gane shi a ce makarici ne. Kai ko waƙa ka ce ka iya, in baka iya ba za a gane ka. Ko mawaki wannan kai ba mawaki ba ne, ana taron mawaka, kai ma ka halarci gurin ka ce kai ma mawaki ne. Da an zo kanka za a gane cewa wannan ba mawaki ba ne, ƙarya yake. Ina fata an gane. To ina ga annabta, wanda annabta ta ƙunshi ilimi, ta ƙunshi ba da labari na da da na yanzu, ta ƙunshi cewa ayi kaza yana da kyau, ayi kaza bai da kyau. Nan take za a gane mutum makarici. To wannan shine shaida da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shaida a aikace, kullun daga al'amarin sa yake, yasa mai soyayya a zukatan bayinsa. Waye duk duniya ake so kamar manzon Allah, banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk duniya ba wanda ake son shi kamar da ake son manzon Allah.
Shi ne idan aka taba shi duniya za ta rikice, duk duniya ka ji ta rikice saboda an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan makareci ne yake da wannan matsayin a duniya. Yasa Allah ke cewa wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama mai shaida cewa lallai manzon Allah mai gaskiya ne, ko da masu karetawa sun kareta. Sai Allah ce ne
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya biyayya ga wannan manzo din da muka aiko, to haƙiƙa yayi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi shaida cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda in kama manzon Allah biyayya kai tsaye Allah kama biyayya. Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Haka manzo Allah ya ce duk wanda ya min biyayya to ya sani ya yi ma Allah biyayya. Duk wanda ya saba mani kuma ya sani ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tawalla, sai ce wa man tawalla, wanda ya juya baya kuma, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, kai ka riga ka isar da aikin da aka sanya maka, ba mu aike ka ba ka zama mai tsaro a kansu. Na sai ce wa yaquluna ta'atu, su dai wa'annan munafikai sukan zo gurinka idan ka ba su umarni sai su ce ta'atu, ai amruna ta'atu. Wannan khabar ne li mubtada'in mahdhuf. Al'amarin mu tsakanin mu da kai, sha'anin mu tsakanin mu da kai da'a ne, ai mu muna ma biyayya a gaban idan kake nan. Fa idza barazu min indik, ai fa idza kharaju min indik, amma in suka fita daga wajenka suka bar inda kake, to bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wasu ƙungiya, wasu ɓangare daga cikin su sai su shirya wani abu da daddare. Nan ce bayyata al'amra shine wani al'amari da mutum ya shirya cikin dare da safe ya bayyana sa, sai Larabawa su ce hadha amrun buyyita billahi, wannan al'amarin bayan za ka shirya shi, an shirya shi da daddare. Domin mutum yana so ya shirya wani abu da daddare ya fi daɗin tunani, rashin hayaniya, sai mutum ya natsu sai ya shirya alkhairi ko akasin alkhairi. To shugabannin munafikai in sun bar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayyata ta'ifatun minhum, sai wani ɓangare daga cikin su su shirya wani al'amari wanda ghairal ladhi taqul, banda al'amarin da ka faɗa, abin da ka faɗa musu daban, abin da za su shirya su kuma daban. Ko kuma mu ce ghairal ladhi taqul, banda abin da ita wannan ta'ifar, wannan ƙungiyar suka faɗa a gaban ka na cewa sun ma biyayya, amma da daddare sai su shirya wani abu sakamakon abin da suka faɗa a gaban ka. Sai Allah ce wallahu yaktubu ma yubayyitu. To Allah yana rubuta abin da suke shiryawa da daddare, yana rubuta shi a cikin littafin ayyukansu. Ranar tashi alkiyama za a fito da littattafansu, abin da suke ganin sun yi a daddare ba wanda ya sani, za a fito da shi su gan shi kuru-kuru an rubuta. Ko kuma wallahu yaktubu ma yubayyitun, Allah yana rubuta abin da suka shirya da daddare, kuma zai ma wahayinsa a tona musu asiri. Duk da suna ganin da daddare suka yi abin, amma a tona musu asiri, a yi wahayi kowa ya ji labarinsu. Fa'a'rid anhum, saboda ka wayannan munafikai ka kauda kai daga barinsu, kada al'amarinsu ya dame ka, kai ta tunani game da su. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakili wanda zai tsaya ma, wanda zaka dogara da shi. Sai Allah ce
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Na'am.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce afala yatadabbarun alquran, su waɗannan munafikai da sauran kafiran duniya shin ba za su yi tadabburin Qur'ani ba, su kai su komo su yi tintintini game da shi? Kun ga wannan yana nuna cewa Qur'ani an gamsu da abin da ke cikinsa. Idan mutum ya rubuta littafi, idan bai yarda da littafin ba, ba zai so a dinga bin diddigin littafin ba ko? Zai so dai a yi a wuce, littafin ya kai zuwa ga wanda ba su fahimta su karanta su kaɗai. Ko kaya mutum zai siyar a kasuwa, in ya san akwai matsala a kayar, bai so a yawaita bincike akan mene, akan kayan. Domin bincike ya tsanani za a iya gano mene matsalolinsa, ko ba haka ba ne? Amma Ƙur'ani kasancewar magana ce ta Allah, kullum cewa ake a yi bincike a kansa, a yi tunani a kansa, a mai da hankali, a ba shi lokaci. Wannan yana cewa ba a shakka cewa duk yadda aka yi tunani za a gano wata matsala a Ƙur'ani. Wannan yana cewa an aminta da Ƙur'ani cewa babu matsala, babu kuskure ko na duhu. Yasa kullum ake cewa ku zo ku ba da lokaci ku yi tunani kansa, da masoya da makiya da na kusa da na nesa ana tallar su zo su yi bincike kan Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Inda manzo Allah shi shiga daki ya rubuta Qur'anin nan, to ba zai dinga wannan shelar ba, dinga cewa a zo a yi bincike kansa, a ba da hankali, a natsu a karanta shi, dan ya san idan bincike ya bincike za a gano mene matsaloli. Wannan yasa hatta wanda suka gurɓace zaka ga sukan gina addinin su akan ba a tambaya. Ko ka gane ko ba gane ba, ba tambaya. In ka kuskura ka yi tambaya to ka yi rinda. Yanzu ko addinin Kiristanci za ga sun gina shi akwai guraren da an ce ba a fahimta shi, kuma kakka yi ƙoƙarin fahimta. A ce ma da ɗaya a haɗa da ɗaya, a ƙara a haɗawa da ɗaya kuma ɗaya ne. Kaga wani abu za ka fahimta ba ko? In wani ya ce ban gane ba, ce ai dan ba za ka gane ba, sai dai ka yi haƙuri kawai. Ɗaya da ɗaya da ɗaya kuma ɗaya ne. Mu ɗaya da ɗaya biyu ko? In aka ƙara ɗaya zama nawa? Uku. To sun ce su da Allah da Ruhul Qudus da Maryam dukansu sun haɗu su zama abu ɗaya. Kaga wannan shine bambancin musulunci. Musulunci ba wani abu da ake ɓoye, komai a fili yake. Allah ce afala tadabbarul Qur'an, dan me ba za su yi tunani kan Qur'ani ba, su kai su komo. Walau kana min indi ghairillah, inda littafin nan Qur'ani da muke karantawa yana daga wajen wani ne wanda ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa, saɓani tsakanin abin da Qur'ani yake ba da labari da abin da ya faru ko yake faruwa. Qur'ani ya ba da labari abubuwan da suka wuce, kuma duk wanda ya san tarihi idan ya koma littattafai na baya sai ga yanda Qur'ani ya faɗa haka abin yake. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Allah ya ba manzo Allah wasu labaruruka na abin da suka wuce a baya. Idan da a ce littafin nan ba daga wajen Allah yake ba, da an samu saɓani, sai a gano cewa abin da Qur'ani ya ce daban, abin da ya faru kuma daban. Haka a labarurukan da za su zo nan gaba, akwai abin da Qur'ani ya ce abu kaza zai faru, kuma duk abin da Qur'ani ya faɗa zai faru ya faru, wanda bai faru ba kuma zai faru. Inda a ce ba daga wajen Allah yake ba, ko su ɗaya a iya samu wani abu da Qur'ani ya ce zai faru kuma a ga bai faru ba. Tun a Makka Allah subhanahu wataala ya saukar da aya alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. An yaki tsakanin Farisawa da Rumawa, mushrikai suna ta murna an ci nasara akan Rumawa saboda Farisawa sun fi kusa da shi, su musulmai ba su ji daɗi ba saboda Romawa sun fi kusa da su, su kiristoci ne suna da addini na sama. To sai Allah ya ce an ci nasara akan Rumawa, amma su ma za su ci nasara fi bid'i sinin, nan da waɗansu shekaru da ba su wuce 7 ba. Kaga wanda bai yarda da kanshi ba zai wannan gangancin ba ko? Abin da bai faru ba ka ce zai faru a tsakiyar makiya da suke jiran abin da zai nuna cewa kai makarici ne. Manzo Allah ce za a ci nasara akan Rumawa, Qur'ani ya ba da labari, eh Rumawa za su ci nasara, kuma abin ya faru kamar yadda Qur'ani ya ba da labari. To shine ma'anar la wajadu fi ikhtilafan kathira. Wannan abin da ya shafi labarai kenan. Sannan ka dawo cikin Qur'ani shi a karan kansa, inda ba daga wajen Allah yake ba, zaka samu Qur'anin yana warware juna. Amma Qur'ani kamar yadda Allah ke cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yani Qur'ani gaba ɗayan shi gaskiya ne kuma adalci ne kuma muhkam ne, an ihkamin sa, labarin da ke ciki gaba ɗaya gaskiya ne kuma baya warware juna. Duk wani hukunci da Qur'ani ya kusa zaka ga adalci ne kuma baya ainihin cin karo da juna. Haka hatta abin da zaka ga a zahirin lafuzza, wanda wannan yana koma zuwa ga balaga ta Qur'ani, zaka ga wani zubin Qur'ani yakan yi ainihin salo mabambanta wajen magana. Kamar kalma ɗaya sai ka ga wani zubin ya ambace ta da wata siga, wani zubin kuma ya ambace ta da wata siga. Duk wannan ba a ce mai saɓani, sai dai a ce tafannu, salo ne. Kaman kalma ta ni'am, ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya kwararo muku ni'imominsa, sai ce ni'am ala wazani fi'al. A wata ayar kuma sai ce ma Annabi Ibrahim shakiran li an'umi. Annabi Ibrahim yana gode ma an'um, ni'imomin da Allah ya mai. Wani zai iya cewa me yasa nan aka ce an'um, can kuma aka ce ni'am? Duk ba abu ɗaya ba ne, ana maganar ni'ima ne. Nan an'um, can kuma ni'am. To wannan shi ma ba saɓani ba ne wannan ba. Saboda haka abin da yafi dacewa a ce shakiran li an'um, ya gode ma wasu ni'imomi ba duka ba, wasu ni'imomin da ya sani amma ba duka ba. Ina fatan gane. Amma can tunda ana maganar Allah ya muku ni'ima ne, sai aka kawo shi jam'i na mene? Na kasra. Ina fatan gane. Allah ya muku ni'imomi masu yawa. To haka zaka ga Qur'ani wani zubin yi amfani da wannan lafazin, wani zubin yi amfani da wani lafazin, kamar lafazin almar'a da kuma azzauja. Za ga wani zubin ana magana tsakanin mata da miji, sai ka ji an kira matar da zaujatu, wani zubin kuma sai a ce imra'a. Daraballahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut, ko wa daraballahu masalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Kaga sai aka kira matar fir'aun da imra'atu. Amma wani zubin kuma sai a kira mace da zauja a Qur'ani. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ko fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. To me yasa Qur'ani yake cewa zauja, wani zubin kuma ya ce imra'atu? Din da kaji an ce zaujatun a Qur'ani, to aure ne wanda yake akwai kyakkyawar alaka tsakanin mata da miji, to ta zama zauja kenan. Akwai kyakkyawar alaka tsakaninsu, musamman alaka ta addini, aqidar su ɗaya, addinin su ɗaya, kuma suna da fahimtar juna, kuma babu wata matsala a auren, to sai a ce mata zauja. Amma din daga an ce mace imra'a, to akwai matsala, ko matsalar aure ko matsalar aqida. Kaga daraballahu masalan ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut, kaga suna da matsala ko su annabawa matan su kafirai. Haka za daraballahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun, kaga akwai matsala, ita musulma shi mene kafir. Ina fatan gane. Amma din da ake ba matsala, ko da matsala ta haihuwa ce, umra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, lokacin matar shekara 90 ba ta haihu ba, Saboda akwai matsala, sai aka kira ta suna mene? Imra'atu. Wa imra'ati aqil, matata ba ta makara da ya ce ba ta haihuwa. Amma lokacin da ta fara haihuwa sai Qur'ani ya canza mata suna, sai ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, sai ce wa aslahna lahu zawja. Ka gani yanzu tunda ta samu ciki to ta zama me kenan? Ta zama zauja. To wannan yana nan ya fi a irga a Qur'ani. Anan sai ce kaza, a wani gurin sai ce kaza, saboda kowane guri da abin da ya dace da shi. To haka Qur'ani yake, kitabun ne uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Duk wanda ya saurari Qur'ani, in dai ya san Larabci, zaka dole Qur'ani ya kama shi, dole ya kama shi. Kai, Qur'ani yana da tasirin da ma hatta wanda bai san Larabci ba yana jin daɗin sa. Qur'ani shine littafi ƙwaya ɗaya a duniya da zaka saurare shi baka san me ake ji ba, amma ya burge ka. Kai har burgewar ta kai ta karanta shi har ka haddace shi baka san me ake cewa ba. Duk duniya akwai littafin da zaka haddace shi baka san me a ciki ba, sai Qur'ani ko? Yanzu ka samu aran ma gangaren ya haddace Qur'ani kamar ruwa, amma da zaka ce fassara ma aya ɗaya bi iya ba. Amma kuma daɗin Qur'ani ya ratsa shi, zai zauna ya tattulawa yana girgida kai, yana jin daɗi shi aran ma. A duniya ba littafin da zaka haddace in baka san ma'anar shi. Yasa wata rana Qurayshawa da suka taru suka tura Utbah ibn Rabi'a cewa ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tallata mai wasu abubuwa, ya amshe su, ya bar su su huta. Suka ce ka je ka same shi, idan aure yake so mu ba shi aure, idan kuɗi yake so mu tara mai kuɗi, idan ma aljini ne ke zuwa da dare ya dame shi, mu taru mu nemo mai masu magani da yan bori su mai magani. Utbah ibn Rabi'a ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, anta khairun am Abdul Muttalib? Wai da kai da kakanka Abdul Muttalib waye wani ne? Anta khairun am Abdullah? Da kai da babanka Abdullah waye wani? Manzo Allah bai ce mai komai ba. Kuma manzo Allah zai bashi amsa, zai iya cewa na fi su ko? Tunda ya fi su din. Amma kada ya bashi dama, dan ba shi ba ne sabanin, ba ana saɓani ba ne akan shi da mahaifin shi waye wani. Saboda kamar manzo Allah sai bai ba wannan muhimmanci. Sai ke cewa to ya Muhammad, tunda muke a tarihin Larabawa ba mu taɓa samun mutumin da ya ɗauko ma mutanen shi rigima ba kaman kai. Ka raba kanmu, ka haɗa faɗa tsakanin mata da miji, tsakanin ɗa da uba, ko ina rikici a gidajen mutane saboda abin da ka kawo mana. To mutanenka sun taru sun yanke shawara, sun ce ga shawarar da suka yanke, idan aure kake so ka zaɓi mata mafiya kyau cikin matan Makka guda 10 mu aura ma, ka huta mu ma mu huta. Idan kuma kuɗi kake so, to za mu taru kowa ya kawo kuɗi mu wa ajo a tara kuɗin da sai ka fi kowa kuɗi a Makka, ka koma harkar kasuwanci, ka huta mu huta. Idan kuma mulki kake so, to za mu iya baka mulki, amma dai banda zagin guma kanmu, ka zama sarkin Makka. Idan kuma cuta ce take damu ka, wani aljani ne yake zuwa da daddare ya firgita ka, gari ya waye ka hau surutai, to za mu taru duk inda ake neman magani a duniya za mu nemo magani. Manzala ce ka gama? Yace na gama. Yace to ni ma saurare ni. Manzala bai bashi amsa a'a ni ba mata nake so ba, a'a, sai manzala ya karanta mai Qur'ani kawai. Yace hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. Manzala ya dinga karatu, ya dinga jero Qur'ani har ya zo wajen faɗin Allah fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa Thamud. Yace idan sun kauda kai duk bayan wannan bayanin da ka musu, to ka ce musu ina musu gargaɗin tsawa irin tsawar da aka ma'adawa da samudawa. Da manzo Allah ya karanta wannan aya sai ji kamar tsawar za ta gurguzu, sai ya kama bakin manzo Allah yana cewa dan Allah ka yi haƙuri, ya isa haka. Yace ka saurara? Yace na saurara. Yace to kai ma je ka da wannan. Manzo Allah bai ce mai komai ba, Qur'ani kawai karanta mai. Da yawa in manzo Allah zai kira mutum zuwa ga musulunci baya mai bayani, sai dai karanta mai Qur'ani. Yasa usulubin da ƙungiyar Izala take ɗauka na yawan karanta Qur'ani wajen wa'azi yana da kyau. A karanta Qur'ani ko mutum ba musulmi ba ne ko bai jin larabci, karanta mai Qur'ani sai ya ji bambanci a jikin zuci, sai ya ji yana ratsa zuciyarsa, sai ya ji cewa wata magana ce ba irin magana da ya saba ji ba. Wannan bawan Allah Utbah ibn Rabi'a ya tafi, suna kallon shi a hanya suka ce kai gaskiya fa wannan jikin shi yayi sanyi, ba haka ya tafi ba, ya tafi da karsashi, yana ganin cewa zai Zai kura Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana dawo suka ce ma wara'ak, yaya wanne ya zaba, auren ya zaba ko kuɗin? Yace a'a, wara'i abin da ke bayana shine na ji maganar da ban taba jin irin ta. Yace wallahi wannan maganar magana ce wanda yake ba yanda za a yi labarin maganar nan ya kare a Makka, maganar nan sai ta samu babban labari a duniya. Yace saboda haka maganar nan ba waƙa bace, ba sihiri bace. Inna hadha al-kalam ya'lu wa la yu'la wa la yu'la alayhi. Duk sanda aka kawo maganar nan to dole ta ɗaukaka, ba wata magana za ta iya ɗaukaka akan maganar da na ji. Yace saboda shawarar da zan baku, ku bar Muhammad, in ba za ku yi imani ba to ku rabu da shi. Idan ya ci nasara da akan sauran Larabawa ya murkushe su, addini shi yayi ƙarfi, to dama ai namu ne, dangin mu ne. Fa mulkuhu mulkukum wa sharafuhu sharafukum. Mulkin shi mulkin ku ne, girman shi girman ku ne, ai dan dangin ku ne, saboda ku bashi. Idan kuma ya fita da da'awar shi zuwa ga Larabawa sun murkushe shi, shikenan sun muku maganin sa. Amma dai wannan maganar ina ganin fito na fito ne ta ganganci ne. Yace wannan shine shawara ta. Suka ce ba wani ya ma sihiri ne. Yace a'a, wannan shine ra'ayi ne. To haka duk wanda ya saurari Qur'ani za ga mutum yana cika baki, amma da manzo Allah ya karanta mai Qur'ani sai ga yayi shiru. Har sai da ya kai saboda yadda Qur'ani yake kama zuciyarsu, sukan je su koyi suna sauraron manzo Allah cikin dare. Amma da rana sun ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Su ga wa matasa da yara, in ana wa'azi kada ku saurara, ku yi hayaniya, ana karatun Qur'ani ku koma gefe kuna hayaniya, ko karin jaye mai shine wa'azi. Amma duk da haka su sun ɗanɗana daɗin Qur'ani. In manzo Allah yana kiyamu da daddare sai kowa ya samu lungu dan ya saurara. Wannan Qur'ani ababen mamaki da suke cikin Qur'ani suna da yawa. A yanzu akwai abin da ake cewa al-i'jazul ilmi. Al-i'jazul ilmi shine ana ainihin muqarana tsakanin haqa'iq ilmiya, abubuwa da ilimi na zamani da aka gano a yau, sai a samu Qur'ani ya yi ishara akan shi tun lokacin da babu wannan ilimi. Turawa da dama wanda Allah ya azurta da musulunta suna musulunta saboda yadda suke samun ainihin research da suke a kashe dalolin kuɗi, a yi shekara 2 shekara 3 ana bincike kan wani abu, sai an gama binciken tsaf, ana murna, an tara manema labarai, ana sanar da cewa yanzu ga wani sabon bincike da jami'a kaza ta yi ko jami'a kaza ta yi, ana tafi sai wani musulmi ya ce ai wannan Qur'ani ya riga ya yi wannan magana. Sai mutum sai mamaki ya kama su. Akwai lokacin da suka yi bincike suka gano cewa sun gano cewa wata ya taɓa tsagewa. Wannan wani ilimi ne sabo, suna alfahari. Ya ga musu to ai da mun Qur'ani ya faɗa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. To a babi na halitta dan adam, yadda Qur'ani ya bayanin yadda ake halitta dan adam a cikin mahaifiyarsa, duk da an je an yi bincike, an yi scanning, an yi waye waye, sai a gano cewa a duk duniya wanda ya fara bayanin ya dan adam yake a cikin mahaifiyarsa shine Qur'ani. Kafin zuwa musulunci ba wanda ya sanya ake ya dan adam yake rayuwa a cikin mahaifiyarsa. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ake cewa al-ijazul ilmi, gagara gasa na ilimi da Qur'ani. Kullun Qur'ani yana ƙara tabbatar da cewa Qur'ani magana Allah ce. Har yanzu shi sa ba a gama tafsirin Qur'ani. Za ku ga wannan yayi sauka, wannan yayi sauka, amma kullun in za a zo a yi wani tafsirin sai ka ji gaban ba a taɓa fassara ma Qur'ani. To haka a ɓangaren ilimin likitanci, a ɓangaren irin sanarin samaniya da kimiyya da fasaha, har yanzu ana gano abubuwan da Qur'ani ya yi ishara zuwa gare su, amma mutanen zamanin na da can ba su fahimci me ake nufi ba, sai yanzu a gano me ake nufi. Kisa ce walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.